الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله حمدا طيبا كثيرا مباركا فيه كما يحب ربنا ويرضاه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله وسلم عليه وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديهم إلى يوم الدين. Bayan haka, ya ku ‘yan uwa masu girma, huɗubarmu tana magana akan raukana ga barin mutuwa. Mun raukana, mun gafala, sau da yawa mun manta da wani abin da ake kira mutuwa. Har sai in hali ya yi, mun ga an mutu a gabanmu. Har sai in hali ya yi, labari ya biyo an labarta mutuwa. Har sai in hali ya yi, mun tsinci kanmu a masallaci ko wani wuri inda ake ambaton mutuwa. Bas, sannan za mu tuna da mutuwa. Muna duniya yanzu, kuma dukkanmu mun yadda ko da rayuwar wasu daga cikinmu ta yi tsawo, mun yadda mun tabbatar cewa wannan gidan na duniya ba gidan tabbata ba ne. Dole ne mu bar shi. Dukkanmu mun yadda da wannan. Daɗa irin ya zauna a zukatanmu ko bai zauna ba. Wannan ya dalilin wannan shine yau da gobe. Mun ga an mutu, wancan ya mutu, wancan ya mutu, ina kakanninmu, ina iyayen kakanninmu, ina kakannin kakanninmu, duk sun mutu. Mutuwa tun farko shela take da rabuwa cewa fa ita ba wurin zama ba ce. Firaqun laysa yushbihu firaqun. Kuma rabuwa wadda ba rabuwa irin wannan rabuwar. Ba rabuwa irin limaza qarin qata ar-raja an talaqi. Idan aka rabu irin wannan rabuwa ta duniya, to ba fa magana haɗuwa, ba fa magana sake haɗuwa. Duk wata rabuwa. Ya yi tafiya nan, ya je karatu nan, ya je kaza nan, ya je course nan, ya je aiki nan. Akwai fatan wata rana a haɗu. An yi karatu an watse, ana gani kamar ba za a haɗu ba, wata rana sai a haɗu. A sani ba, a kai ne kaza. Amma wannan mutuwa, wannan rabuwar ta mutuwa ba haɗuwa. Sai ranar tashin alkiyama. Wa imma fi jannatin aw fi nar. Nas'alullah salamata. Sakaci ma aqabu tafrit fi zaman siba. Sakaci lokacin ayyamu siba. Lokacin ƙuruciya mutum yana da dama, yana da ƙarfi, yana iyawa, yana iya neman ilimi, yana iya neman, sai tafrit, sai sakaci. Kawai sai shantake, sai wasanni, sai ƙwallo, sai kalle-kalle. In ma ba yi hankali ba sai shaye-shaye. Ya shantake. So da zai yi nadama har abada wadda ba zai taɓa mantawa da wannan nadamar da ya ta lokacin ƙuruciya. Lokacin ƙuruciya. Akwai yan uwa masu girma. Lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu labari, duk saurayi, duk matashi wanda ya kama addininsa hannu bibbiyu, yana da cikin waɗanda Allah zai wa inuwa ranar da ba wata inuwa sai me? Sai inuwar zatinsa subhanahu wa ta'ala. Matashi ya riƙi addini hannu bibbiyu, ai shi tauraro ne, ai shi zinare. To idan ya yi sakaci zai yi nadama. To ina ne mutumin da furfura ta fara fito masa kuma ka samu irinsa shi yake sakaci? Me furfura ke nufi? Izan, izan, ilam, cewa mutuwa, ni ne mutuwa, gani nan zuwa, gani, shi ne alamar furfura. Ina zuwa, ina zuwa, ina zuwa. Ko mutum ya yadda ko bai yadda ba. To kuma sai ka same shi da sakaci, ya shantake. Sai abubuwa na masha'a, sai kalle-kalle shi ma sai. Ya ku yan uwa, ita mutuwa ba ta bambantawa, ba ta bambanta ƙarami ko babba, ko wannan mai muƙami ne ko ba mai muƙami ba ne. Ita mutuwa kaɗai ta kai wannan. Sauran abubuwa duk za ka samu akwai tamyiz. Har muna gani akwai bambancin launi da ake yi, irin wanda ake ƙoƙarin nuna mana, akwai shi ƙwarai da gaske. Amma ita mutuwa in ta zo, to ba yadda za a yi fa, ba yadda za a yi. Dole sai mutum ya tafi. Yaro ne, babba ne, tsoho ne, mace ne, namiji ne, za a tafi. Sau da yawa muna ji muna gani abokan zamanmu, wannan muka yi karatu tare, ce mana ai ya rasu. Kasuwanci tare, a ce ai ba shi.
Wajen aiki tare a ce ai ya rasu. Tare muka yi ritaya a ce ai ya rasu. Kaza kaza a ce ai ya ai ba shi. Kamar ba haka ba, kamar ya ku yan uwa masu girma. Yan uwanmu na jini muna ji muna gani ce ɗan uwanka wani ya rasu. Kana nan ko ba kana? Ya rasu. Maƙoci, maƙoci, maƙocinka. Kana ji kana gani sai ce ya rasu, maƙocinka ya rasu. Ko kai ka rasu. Shi zai ba da labari cewa ai maƙoci na ya rasu, yana nufin kai ka rasu. Abokai, abokai na ƙud da ƙud. Muna ji muna gani mutuwa ta zo ta ɗauke su, ba ma iya hanawa saboda masoyanmu ne. Babu. Malamanmu muna ji muna gani, shehinka, malaminka, kaza ɗinka, kana ji kana gani mutuwa ta zo ta ɗauke shi. Akwai wanda suna iya gabatar da rayuwarsu kafin shehannansu, alaysa kazalika? Amma sai da ta ɗauke su, ba su iya. Miji da mata ana ji ana gani miji ya mutu kaza ko mata ta mutu ba yadda za a yi. Shugabanni na siyasa na kaza na kaza mutuwa ta zo ta ɗauke su. ‘Ya'yanka na cikinka ana ji kana gani ɗauke su. Kuma ka sani ya kai dan uwa mai girma, ranar hisabi, ranar hisabi, to ran nan za ka tabbatar da kai ɗin nan wa ka saɓa. Ba kana sabo Allah ce kar ayi kar ayi kana ta yi? To in an je hisabi a ranar nan za ka gane cewa wa ka saɓa, waye ka saɓa. Ba gane haƙiƙanin wanda ka saɓa shine Allah subhanahu wa ta'ala. A wannan lokacin satabki daman za ka yi kukan jini ala qubhi ma janaita, saboda munin abin da ka aikata. Amma ina aikin banza ne. Yau mai zan ya tazakkaru insan, mutum zai tuna sakacin da ya yi a nan duniya. Ya tazakkaru insan, kai ce wani na yi sakaci, ina da dama na ƙi. Wa anna lahu dhikra, ina wannan tunawar da ya yi wannan kaza la yanfa'uhu, baya amfane sa. Wa anna lahu dhikra, aikin banza ne, ba zai amfane shi ba. Ya kulu ya laitani, sai ce kai cona qaddamtu li hayati, da na gabatar da wani aiki na alkhairi, na gabatar da wani aiki na imani li hayati, domin rayuwata ta lahira. Amma ka manta ba kai ba, ka yi sakaci. Allah ya tsare mu. Dan uwa mai girma, ko ka taɓa tunani wata ran zaka fita gida? Sai kai tunanin cewa ƙila fa fitan nan da na yi, duk lokacin zaka fita, ƙila fa fitan nan da na yi ba zan dawo ba. Kakan yi wannan? Gari yakan waye ka ce ƙila fa wannan rana ita ce ranar ƙarshe ta rayuwata. Kakan yi wannan? Ɗan uwa mai girma? Ko ka taɓa tunanin yadda numfashinka na ƙarshe, yanayinka na ƙarshe, lokacin da ka zo mutuwa yaya yanayinka zai kasance? Ka taɓa wannan tunani? Gaban ‘yan uwanka, gaban ƙila iyaye, gaban kaza masoyanka, mutuwa za ta ɗauke ka, ya halinka zai domin a wannan lokacin abin ya fi ƙarfinka, sai yadda aka yi da kai, ya halinka zai kasance? Ka taɓa wannan tunani? Ko kana daga cikin waɗanda daidai wannan lokacin sukan so haɗuwa da Ubangijinsu saboda kyakkyawan aikin da suka yi? Kana cikinsu? Ko kana cikin waɗanda irin kamar tilas ne za a kai, tilas ne Allah zai karɓe ka ya ja rayuwarka zuwa gare shi, kamar gujajjen bawa an kamo shi tiri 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 za a maida shi wajen shugabansa. Kar ka yi sakaci, kar ka yi sakaci ɗan uwa mai girma, ka ce rabbir ji'un, ya Allah kamar yadda ni duniya, la'alli a'malu salihan lima tarakt, wataƙila in aikata aikin kirki, in yi abin kirki, in yi ga abin da na bari ban yi ba, da sakacin da na yi in gyara. Babu wannan damar ta kuɓuce, kar ka zama cikin wannan masu wannan ya kai ɗan uwa. Qul innal mauta alladhi tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Mutuwan nan da muke gujewa, mu yi nan ta yi nan, za ta same mu. Ɗan uwa masu girma, mutane a wajen mutuwa suna akan hali guda biyu. Imma muhibbun li liqa'illahi, Ko dai mutum ya kasance mai son haɗuwa da Ubangijinsa, salihin mutum ya kyawun ayyuka, yana so ya haɗu da Ubangijinsa, yana so ya samu sakamakon ayyukan da ya yi fi sabilillah tsakaninsa da Allah. To irin wannan mutum shi ma Allah yana son haɗuwa da shi. Ko kuma ka kasance cikin wanda ba sa son haɗuwa da Ubangijinsu, sai dai abin da ya zama tilas. Duk yadda za a yi, in dai mutuwa ce, to ba ka so. Saboda ba don wani abu ba, ba wai hali na ɗan adam na ƙin mutuwa ba, saboda munanan ayyukan da aka gabatar. Shi yasa ba a son haɗuwa da Ubangiji. To shi ma irin wannan mutum, shi ma Allah ba ya son haɗuwa da shi. Allah ya tsare mu. Saboda haka mu yi tanadi lil mauti ibadallah qabla an yufaji'ana, kafin mutuwa ta mame mu, kafin mutuwa ta mame mu. Domin ita mutuwa ba notice, ba notice. Abu Darda radiyallahu anhu, Abu Darda radiyallahu anhu, hali irin wannan ya same shi na mutuwa. Ihtidar, rai ya je ya dawo, rai ya je haka. Yawwa. Duk lokacin da ya dawo, lokacin da ransa ya dawo, sai ya faɗi wata kalima ce, ala rajulin ya'malu limithli masra'i hadha. Ya ku mutane, ba wanda zai tashi ya aiki, ya zare damotse ya aiki tuƙuru domin tsoron halina wannan da nake ciki, gani gab da mutuwa. Ba wanda zai tashi ya yi kyawawan ayyuka domin irin wannan hali. Ala rajulun ya'mal limisli sa'ati hadhihi, ba wanda zai tashi ya aiki domin sa'ad da nake ciki wannan. Ala rajulun ya'mal limithli yawmi hadha, domin wannan rana, irin wannan rana tashi ya aiki. Summa baka, sannan ya fashe da kuka. Sai matarsa, abin nan, mai ɗakinsa, sai ta ce, a tafki wa qad sahabta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kana kuka alhali kai sahibin manzo ne, ka abuci manzo sallallahu alaihi wasallam a dogon lokaci. Sai ce, kai cona, me yasa ba zan yi kuka ba? Me yasa ba zan yi kuka ba? Ban san yadda al'amari na zai kasance dangane da zunubaina ba. Ban sani ba. Abu Huraira radiyallahu anhu shi ma yake kuka lokacin da hali ya kasance irin wancan. Aka tambaye shi, ma yubkika, me kake wa kuka? Qala amma inni la abki ala dunyakum, ba ina kuka ne domin duniyar ku ba, hazihi, walakin ni abki ala bu'di safari, ce ga doguwar tafiya mai nisa a gabana, amma wa qillati zadi, amma guzuri na dan kaɗan ne. Kalli Abu Hurairah, ga doguwar tafiya gabansa, amma yana ɗan guzuri kaɗan, wato ayyukansa na kirki ‘yan kaɗan ne. Yake cewa radiyallahu anhu, ya ce sannan kuma gani sama, saman da ƙasan wuta ne ko aljanna, wuta da aljanna, kuma dole ne, la adri ayyuhuma yu'khaz bi, ni ban san a wacce ce za a ɗauke ni zuwa gare ta ba, aljanna ce ko wutar, ban sani ba. Abu Hurairah, ashe bai cancanci in kuka ba? Ya ku yan uwa masu girma, akwai tashi, akwai taron tashin alkiyama, akwai hisabi, akwai sakamako, duka a wata mahkama, abin da ake kira mahkama, a wata kotu. Waye alƙalin? Huwallah, shine Allah. Shi ke hukunci a rana, shi ke hukunci a rana. Su waye jami'an tsaro masu kaza kaza? Su ne azzabaniya, zabaniyawa. Da ku yan uwa masu girma, a ina ne za a yi? A saha, a filin taron tashin alkiyama. Nan ne za a zartar da wannan hukunci. Kuma ga sirati, ga aljanna, ga wuta. Dole ne duk waɗannan, ko wannan ko wannan. Shi sirati dole ne akan kowa, aljanna ko wuta. Mutuwa haƙiƙa ce, la shakka fiha, la shakka fiha ayyuhal ikhwa, la shakka fiha.
A yau ɗan uwa mai girma, ta'azzi, in an rasu aka yi mutuwa, kai ne za ka yi ta'aziyya. Alaysa kazalika? Allah ya ji kansa, Allah ya gafarta masa, Allah ya baku haƙuri. Kai kake yi. To gadan fa yu'azza fika, kai ne za a yi ta'aziyya a kanka, a ce a ashe ka rasu, subhanallah, to Allah ya ji kanka, Allah ya gafarta maka, ‘yan uwa da kaza, Allah ya ba su haƙuri, ba su haƙuri. Wal yawm tabki, kai kake kuka akan mutuwar na kusa. Gadan yubka alaika, za a yi kuka a kanka, kai ne ka rasu. Hadisi na manzo sallallahu alaihi wasallam, zama na ƙarshe, ya ku uwa masu girma. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ba wani gida face mala'ikan mutuwa yakan je ya tsaya, yakan ziyarci wannan gidan sau biyar kullum, shi da ma'aikatansa sau biyar kullum. Idan ya samu wani wanda kwanansu sun ƙare, to sai ya aikinsa. Sai ‘yan uwansa sai tsoro da tashin hankali sai kama su, sai ke ce musu, mala'ikan mutuwa, ai wani ya yi kaza, ai gidan wani kaza, ai ɗan wani ce, ai matar wani ce, ai rashin giba da annabimanci, hikiri, hasada. Mutum ya tozartar da rayuwarsa wajen bin al'auran mutane, wancan asirin mutane. Wai me yake? Ubangiji Allah, muna roƙonka Allah ka ba mu cika da imani. Allah ka ba mu dama mu tuba. Wannan shi ne muhimmi. Muna buƙatar tuba ƙwarai da gaske a kuma masu. Allah ka ba mu damar tuba, taubatan nasuha. Allah ka ba mu damar tuba taubatan nasuha. Ya Allah, addu'o'in Allah karɓa mana. Allah ka tsare mu daga sharri masu sharri, masu nufin sharri da mu, ya Allah. Allah ka tsare mu. Ya Allah ka juyar da wannan sharri ya faɗa musu. Ya Allah ka juyar da wannan sharri ya faɗa musu. Mun sha faɗa, muna magana da malami. A nan mun sha faɗa, jama'a, ƴan uwanmu ƴan Falasɗin, mu taimaka, mu yi musu addu'a kamar yadda muke wa kawunan mu addu'a. A nan mun sha faɗa, alaysa kazalika? Kamar yadda muke wa kawunan mu addu'a, ƴan uwanmu ƴan Falasɗin ga su can kaca kaca, ana kaza, ana kaza, mu yi musu addu'a. To ga shi nan ta yi kusan zowa kan wa? Akan mu. Kan abin da muke tsoron. Saboda haka wasiyar nan da muke yi a yi wa ‘yan Falasɗin, to mu kawo mu yanzu. A yi wa kai ne, sai an ce ka yi wa kanka? Ko akwai mai wani sirri cewa abin da zai faru in ya faru ba zai same shi ba? Akwai shi? Ba shi. Kawai yan uwan mu. Muna roƙon Allah ya tsare mu. Ya Allah ka tsare mu. Ya Allah, muna roƙon ka Allah ka tsare mu. Mun ji abin da Congress na Majalisar America sun ce dole ne a tsayar da shari'a da ake yi a Najeriya. Yana cikin mun yi haka ne. Wannan shari'o'i, kotunan shari'a wanda tun tun zamanin yan mulkin mallaka suna yi. Alaysa kazalika? Sun ce a dakatar da su. Da ƙasar su ce. Sun zaɓi ƙasa, kamar yadda suka ce wulaƙantacciyar ƙasa. Da sun ce kaza ba mai cewa a'a. Ba sai ka ce musu a'a, sun an taɓa yi, ba wanda ya taɓa fitowa ya ce kai abin da kuke faɗa ba ma yi, ba daidai ba ne. Ba muna nan ne wani a'a da Allah ku yi haƙuri da Allah. Me muke yi ke? To ko wannan abin da zai ba. Muke lallai a ɗan da. Saboda haka kenan dole ne mu gyara kawunan mu ta hanyar tuba, sannan mu ninka, mu ninka, mu ninka addu'o'in da muke. Sharrin ba kankani ba ne, kuma duk ba mu gane ba, mu da lokaci, duk ba mu gane, duk sharrin Isra'ila ne ba. Isra'ila tana cikin ƙasa, duk sharrin ta ne ba. Isra'ila ita kanta ba ta iya fitowa ta ce mana ku yi kaza. Amma tana da wancan lobby nasu nan na Amerika. Su take shishitawa, ga shi nan kaza kaza kaza, ku je a hana. Amerika suna tsammani arewacin Najeriya haka yake kuma ƙasashen Larabawa. Ne sarakunan namu masu ne Sun waye gari suka ce kawai kowa kar ya fito, kowa kar ya kaza. Ba haka sai wani abu. Allah ya tsare. Akwai bidiyo ɗin wannan Papa Roma ko? Roma wanda kai ziyara Turkiyya da Lebanon. Ya yi maganganu masu kyau. Ke kun saurara lokacin da kai ziyara Lebanon. Daidai ya ce wannan gabar da ake ƙasashen Turai suke bayyana, suke nuna musulunci. Ya faɗa, ce dole ne a mishi. Wannan Leo ne, ba Roma ne. Sannan ya ce kisan da ake cewa na kiyashi ake wa Kiristoci a arewacin Najeriya, ya ce ƙarya ne. Amerika ƙarya ne. Ya faɗa wannan. Kun san ɗan Amerika ne. Ya ce ƙarya ne. Ba shi. Ƙwarai da gaske. Sannan kuma hare-haren da Isra'ila take kai wa Lebanon dole ne Isra'ila ta dakatar da shi. Sannan ba wata hanya ta zama lafiya a Gabas ta Tsakiya kuma a duniya duka sai an ba Falasɗinu ‘yancinta. Sannan maganan harin da shi wancan shugaban Amerika yake kai wa Venezuela, shi ma ya ce ƙarya ne kawai. Kuma dole ya saba wa dukkan ƙa'idoji na duniya, dole a dakatar da shi. Kaga shi kaɗai ɗan Amerika kaɗai ya kamata yake iya faɗa wannan. In wani ne sai a ce a ga can kaza kaza gama da shi. Za a kai mu ƙasar sa hari ko kaza. Nan ne ƙasar sa. Amerika. Idan mun yi addu'a da ɗan uwa musulmi. Lokaci, Ubangiji Allah muna roƙonka. Allah ka tsare mu daga sharrin su. اللهم كفنا عنهم بما شئت. اللهم اكفنا عنهم بما شئت. اللهم اكفنا عنهم بما شئت. اللهم رب السماوات ورب العرش العظيم كلنا جارا من شره ومكره وشر مستشاريه وشر كل ذي شر وشر الجن والإنس وأتباعه، أن يفرط علينا أحد منهم أو أن يطغى. عز جارك وجل ثناؤك ولا إله غيرك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين.